Ni I'm ready. Already na sa.
Okay, stand by. Camera roll. Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, a koda yaushe yanda kuke kallon mu muke kawo muku shirye-shiryen mu da mu da ƴan dambe wanda manyan masoyansu suke turo musu da saƙuna daga gurare daban-daban. To a yau ma ga mu za ku gan mu da Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda da Bahagon Ali Kawoji, wanda tare da ni da abokanan aiki na wanda za mu yi wannan shirye-shiryen mu ba su wannan kuɗi. Ina tare da Ali Terminator mai duniyar dambe da wato Bigi mai damben sport da kuma Aliyu Muhammad abokin aiki na wanda za mu tattauna da su akan wannan. Aliyu Muhammad, me za ka ce?
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda mutane suka saba suna ba mu amanunnukan ɗan dambe a zo a kawo musu na kyaututtuka da suke musu domin faranta musu rai da suke harkar wannan dambe. To a wannan rana ma ta Lahadi wanda ya daidai da 25 ga watan nan na biyu da muke ciki, ga mu tare da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da kuma Bahagon Ali Kawoji. A can gefen mu ga Bahagon Autan Mamman, duk da cewa bai shigo cikin kyamara ba saboda yanayin inda muke tattaunawa ɗin. To a wannan lokaci kamar yadda Musbahu ya faɗa, muna tare da Musbahu mai Musbahu Kano, tashar Musbahu Kano, da kuma Bigi mai Dambe Sport, da ni mai Damben Mazaje TV, sai Ali Terminator mai duniyar dambe da kuma Damben Najeriya. Duka a cikin wannan tashoshi za a iya lalubar irin waɗannan miƙa kyaututtuka da kuma shahararrun wasanni na dambe da ake kawowa a kowane lokaci. To a duk da cewa ni nawa ɓangaren akwai Alhaji Usman daga Saudiyya wanda ya aiko kuɗi ₦3,000, ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman, ya ce ni in ɗau 1,000, ka ga 4,000 kenan. Sai kuma shi Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, shi dai shi Alhaji Usman ɗin daga Saudiyya ya ce a bashi ₦2,000. To sai kuma wani bawan Allah mai suna Alhaji Ɗanɗa Kwasari wanda ɗazu-ɗazun nan ya aiko da 2,000, ya ce in ɗau 1,000 in bawa Bahagon Ali Kawoje 1,000. To a wannan lokaci dai kusan zan iya cewa shi ne saƙon da zan miƙa wa waɗannan 'yan dambe ɓangaren Jamus da kuma Gurmaɗa. Kamar yadda na faɗa da farko, Alhaji Usman daga Saudiyya ya aiko da ₦3,000, ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman. Sannan ya ce kuma a bawa Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ₦2,000. Shi kuma Alhaji Ɗanɗa Kwasari ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje ₦1,000. To wannan shi ne saƙon da nake da shi a gurguje.
To masu kallon mu, a gurguje saƙo na guri na wanda za mu gabatar da shi yanzu yanzu in Allah ya yarda, akwai Alhaji Shitu Lunki mai nama. Alhaji Shitu Lunki mai nama wanda a baya shi ma ya ɗan turo saƙo wanda har ya bawa Labaran a cikin wannan saƙo. Dama wanda suka rage ba su karɓi nasu ba su da yanzu muke tare da shi. Alhassan Alhaji Lunki mai nama ya bashi ₦3,000 wanda ya ce a bashi. Sannan akwai Bahagon 'yan sanda wanda ya ce a bashi ₦1,000 da kuma Autan ɗan Bunza. To a wannan lokaci dai duk za mu haɗa Alasan wannan saƙo da na mai gidansa da na Autan ɗan Bunza, tunda shi ma yana waje bai samu shigowa ba, wanda Alasan zai isar da wannan saƙo ya miƙa musu idan Allah ya so ya yarda. Sannan akwai Mansur shi ma wanda ya ƙoƙari ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoji ₦2,000. Sannan akwai Umar Muhammad Wasagu, Umar Muhammad Wasagu shi ma wanda ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoji ₦2,000. Sannan akwai Ahmadu Abdulkarim Lero. Wannan Ahmadu Abdulkarim Lero shi kuma wanda ya ce a bawa Boka na ɗan Sama'ila ₦2,000, wanda tun kwanaki ya bayar, har yanzu Boka ba mu sani ba ko kuɗin suka wa Boka yawa, an ce ya zo ya zo ya kasa zuwa ya zo ya karɓa. Amma dai mun san insha Allah yana kan hanya zai zo ya karɓa. Sannan akwai Alhaji Isa, Alhaji Isa wato mazaunin Libya, Alhaji Isa masoyin Gurmaɗa, wanda shi ma ya turo da kuɗi ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoji ₦4,000, Garkuwan Yahaya ₦4,000, Usama ₦2,000, sai Autan na Aisha ₦2,000, sai Labaran ₦1,500, wanda ya ce a ba su wannan saƙo.
Sai kuma Sa'idu Abdullahi shi ma ya turo da ₦2,500 daga Zamfara, wanda ya ce a ba Alasan ₦1,000, sannan ya ce a ba Bahagon Alkawaji ₦500, ya ce ni ma in ɗauki 1,000. To wannan dai saƙonni a gurguje, Aliyu Muhammad, su ne wanda insha Allahu Rabbi wanda za mu bayar da su.
To a gurguje Musbahu, kafin mu ci gaba da wannan shirye-shirye, dan za mu yi amfani da wannan dama ɗin ne ɗan gabatar da ɗan wani abu ɗan kaɗan ko da na ɗan mintuna ne. To Bahagon Autan Mamman, na san yana bayan kyamara, zan so ka ɗan yi magana mutane su ji muryanka. Akwai Alhaji Usman daga Saudiya wanda ya aiko da ₦3,000 ya ce a baka. Me za ka ce wa Alhaji Usman daga Saudiya?
To abin da zan ce shi ne Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji kuma Allah ya ƙara haɗa mu da samu. Ina godiya.
To a Bahagon Autan Mamman kenan a bayan kyamara, duk da cewa babu filin da zai shiga wannan, amma ga muryarsa nan kowa ya ji. Alhaji Usman, saƙonka ya isa wajen Bahagon Autan Mamman. A wannan Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, me za ka ce da Alhaji Usman daga Saudiya?
To ba abin da zan ce dai in ce Alhaji Usman na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Na gode, na ji daɗi sosai, na gode Alhaji Usman.
Bahagon Ali Kawoji, akwai Alhaji Ɗanɗa Kwasari wanda ya ce a baka ₦1,000. Me za ka ce masa?
Gaskiya ne Alhaji, na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri.
To a Musbahu, ban san ƙila me za ka ce waɗanda
To abin da zan ce a gurguje shine dai ba ta wuce a yi maganar dai godiyar, saboda su mutanen sun riga sun saba da wannan alheri, su ma yaran nan sun saba kuma suna karɓa suna jin daɗi. A me za ka ce kai Alasan, me za ka ce da Alhaji Shitu Lunkwi mai nama da saƙon da ya turo maka na ₦3,000?
Gaskiya ma. To ni ma shi ma ba abin da zan ce illa ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
To sannan Bahagon Alkawoji, me za ka ce wa shi Alhaji Mansur, wato wanda shi ma ya turo ma da wannan saƙo na ₦2,000, da shi da Muhammadu Wasagu wanda suka turo muku da wannan saƙonni?
Gaskiya na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
To sai babban mai gidan naku, wato Alhaji Isa mazaunin Libya, wai ma me za ka ce masa?
Alhaji na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Yetti ƙwarai.
Miyatti.
Allah wattu barki.
Mm.
Kuma Allah wattu gona.
To.
Kuma ko dai balle min du'a insha Allah min bo min daro min nyena. Min gara bakin no hani balle min du'a. Min
Ali Muhammad, na san kai ba Fulatani ne, ban sani ba ko kana jin wannan.
Alhaji Usman daga Benin Republic ya ce da Allah wani taya ka jaje na rashin samun dama ko in ce yin nasara a damben Warriors da baka samu shiga ba. Ya ce in ma jaje kuma yana taya Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda murna da ya sheƙe wani yaron ku na Gurmaɗa. Yawwa.
Yayi ni kuma na gode ƙwarai, gaskiya na gode ƙwarai. Allah komai sai Allah ya hukunta.
To a gurguje Musbahu, ban san kana da wani magana za ka ce ko in ɗora.
To ka ɗora kawai.
To a daidai wannan lokaci za mu yi amfani da wannan dama ga Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda ya samu nasara a dambensa na Warriors, a wato tantance 'yan damben da za su shiga wannan dambe na Dambe Warriors. Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ya samu nasara a wannan lokaci, kuma shi a Alhaji shi Bahagon Ali Kawoje, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi nasara ba, muna taya shi jaje kuma Allah sa haka shi ya fi alkhairi. Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, ka samu dama ka tsallake ka shiga dambe wannan kamfani na Dambe Warriors, duk da cewa dai ba za mu ce ka shiga ba, za mu ce ka shiga ba gaba ɗaya.
Zai dai shiga.
Ka tsallake screen na nan jihar Nasarawa, saura jihar Lagos, wanda idan ka tsallake jihar Lagos to ka tsallake kenan, ka shiga sahun waɗanda za su dinga ɗaukar albashi a wannan kamfani.
Saura na Lagos.
To me za ka ce wa masoyanka na Jamawa da kuma Gurmaɗa da kuma
Ai ba na Jamawa ba, kowa. Ni ba abin da zan ce musu, tunda dai kun san dama dambe ba gaba ba ce. Wasa ne dama, dambe wasan nishaɗi muke yi. Ko ba haka ba? Ni ba abin da zan ce illa su taya ni da addu'a, Allah ka bani sa'a in tsallake wancan screening ɗin. Allah ya ɗaura ni akan kowa za mu haɗu da shi, Allah ya bani sa'a in samu in tsallake. Ni ma don in samu abin da zan taimaka wa kaina in taimaki iyayena. Su taya ni da addu'a.
Ai Alhassan, an ce lokacin da ka shigo fili za ka buga dambe da shi Bagobiri, Bagobirin Gurmaɗa. An ce an ga jikinka duk ya yi sanyi, da ana tsammanin ma kamar kana cewa za ka bar masa na damben.
Ai ina na daɗe ina jiran daman kuma in
Amma sai aka ga wai su Jamawa suka zo sun ce wai kamar ko bai rama duka ba ne, ko dai ya rama duka ne oho.
Ai ya rama mana.
Ya rama duka, ya ƙwandala ma kenan.
Ya ƙwandala mun, ni ma na gani.
To.
Sa'a ce ta zo da wuri.
Sa'a ce kawai ta zo.
To Musbahu, ga Bahagon Ali Kawoji wanda shi Allah bai ba shi nasara ba.
To Bahagon Ali Kawoji, kafin in shiga wannan, a nan kusa kusa Bahagon Ali Kawoji, mutane yau sun ga an ɗauko Yahayan Tarasa wanda za a yi dambe da shi, amma an ga Bahagon Ali Kawoji da farko kun so ku hana da kai da garkuwan Yahayan Tarasa, wanda kuka ce lallai lallai da garkuwan Yahayan Tarasa za a yi. Wai me yasa?
To abubuwa ne suka zo suka ɗan yawaita. Ai ba wai wani sakoji muke yi da Yahaya ba. Saboda duk nace kowa na iya kawo kowa don ya samu dama. Amma shi garkuwan ya nuna shi zai yi. Sai nace to kai Yahaya, tunda garkuwan ya nuna shi zai yi, to ka bari shi. Saboda ai yaron ka ne. Kaga duk abin da za a yi in dai harka musamman ta harkar ta hanyar harkar wala yaro ya ce zai na iya yi, to kai babba abin da zai ka tsaya.
Mutane sun ga
Tunda ai shi garkuwan ɗazu ya buga damben safe. Ka fahimta? Ya buga damben safe. To shi kuma wanga bai buga ba.
Waye?
Shi Yahaya ya buga damben safe.
Yahayan ya buga damben safe damben Warriors.
Eh.
Kuma kowa ya gani an ciwu da shi. An wahala.
Eh.
Duk da ya samu damben safe amma dai ya wahala. To wannan shi kuma yaron nashi garkuwa ya bai buga ba. Sai nace to kaga irin za mu ne garkuwa ka huta wanda shi wa shi kai yaya ka huta ka ban ma garkuwa. Amma ni ba wata matsala ce ba yi abin
Musbahu, abin da mutane suke cewa shi garkuwan Yayan Tarasa da ya karɓi damben mai gidansa Yayan Tarasa. An ga ya kwance hannu da ɗaurewa ya kai sau 15. Ya kwance ya ɗaure ya kwance ya sake kwancewa ya ƙara ɗaurewa. An ga wai shi ba mutane suna ta shi ba damben zai yi ba kuma ba zai bar mai gidansa ya damben ba. Eh, Bahagon Ali Kawoji, mutane suna zargin ka da yawa cewa damben ma sun ga kai kake ta riƙe shi Yayan Tarasa.
A'a.
Kan ta kai da wannan dambe.
A'a, magana ne. Amma ka san kowa da Allah ya ce yanzu ni tunda ni ina ciki ko ban faɗa ba tunda muna suna gani na. Ka gane? Ana gani na da yawa ko cikin ƴan dambe ba wai ba da an zauna ba kowa aka gani ba ni aka gani. Da abin da ba dole a ce na yi kuma ni na ɗauka. Amma farko hana ai ba ni na fara hana ba.
Eh.
Amma wanda na zo na yi magana don ni ma don cewa kan yayi kan ya ban ma yaron naci.
Eh.
Amma ba ni na fara ba.
Amma Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji, a gurguje mutane suna cewa da Jamawa da kuma Gurmaɗan wai kamar kun fara tsoron Alasan ɗin.
To amma dole muna su yi ta zargi na da. Ba wasu kuma tsoron alaƙa.
Eh.
Dalilin me za mu ji tsoron shi?
To haka ake cewa, ai ba ni na faɗa ba.
Akan ya yi mana kisoshi nawa?
Akan wai kamar Kamar kuna ganin cewa in mutum ya shiga cikin Gurmaɗan ba zai fita ba.
Za wannan hira ce mu ya kama mu mutane suke ta faɗa.
Eh.
Ko ba gaskiya ba. Dambe dambe ce dai. Sannan shi karan kan shi dukan mutum wa'yan gada ya buge. Bari ma in ƙirga ma mutum uku da ni da autan Aisha da garkuwan Yahaya. Garkuwan ya kan ma yanzu biyo masu.
To gashi kuma an ƙara da Bagobiri.
To a to Bagobiri shi Bagobiri dama shi a'a shi Bagobiri akwai dambe gare amma har ga Allah da ganin yanayin da shi ba zai iya wannan ba.
Ka cire shi a Gurmaɗan ne? Eh. Zai yi mai.
Bai iya. Dan damben su ba guda ba. Maganar gaskiya kada a sa son rai.
Eh.
Ka tsaya faɗi gaskiya.
To kenan da aka haɗa shi ma kuna ganin cewa kuna
Amma kaga ni autan Aisha garkuwan Yahaya. Kaga dukan mu da mu da shi kowa na iya kashe kowa.
Da kuma Aisha
Ga na Aisha duk wanda ya kashe kowa na iya kashe kowa. Don ka kashe wannan yau to gobe shi na iya yin kuma kuma yana iya kashe ma kuma kana iya kashe kuma ƙara. Kuma dukan mu.
Musbahu, wato abin da yake ɗaure wa mutane kai shi a wannan dambe tsakanin waɗannan ɗan wasa ɓangare biyu, Gurmaɗa da Jamus. Duk da cewa yanzu ana ganin kamar kudu abin ya zama dai sai dai addu'a, sai dai a taya su da addu'a. To Musbahu, wane sharhi za ka yi akan wannan al'amari?
To magana ta abin da zan ce a yanzu in fara dawowa ta shi kan Alasan. Alasan, mutane da yawa suna ganin yadda kake zumuɗi ke dambe da Guramaɗa ba ka so ka yi da Kudawa. Me yasa?
Saboda ba abokanan duka a ciki.
An ce ai kun haɗa abokantaka da wasu da yawa daga ciki.
Kamar su waye? Kamar su wa kenan?
Su wa'inda kuke abotakan da su.
Su waye? Ai ni duk abokina in za ka duba a ciki muna dambe da shi.
Ko waye?
In dai abokina ne a kudu za ka duba.
Eh.
To ai ni abokin kana son muyi abokantaka na kirki in ga muna dambe da kai muna samun kuɗi to wai na kuma kusantar ka.
Yin abokantaka ɗin.
Eh mana. Tunda in dai zan yi dambe da kai na ga na samu kuɗi, to ai na san ba karfa ba ne.
Akwai wani abun mamaki, yau an ga yayan Tarasa da ya zo kansa, wai baka ga yayi maka girma ba, aka ka tafi da zafi kake cewa ya ɗaure? Kun taɓa yin kuma dambe da shi ko wannan ne damben ku na farko?
Wannan ne damben mu na farko, ba mu taɓa dambe da shi ba. Ni da aka ɗauko kiɗa na aka ɗauko kiɗan shi. Ni da ya zo ma tsayawa na yi ina kallon shi, ya ce min in ɗaure, shi ya kama ni. To kuma ka ga tunda ya kama ni, ni ban kama shi ba, ai dole me sai dai ya mun tuk. Wanda dama jira nake, jiran shi nake shi ma ya shigo club ɗina, kuma ka ga ya shigo da kanshi.
A ranka baka karaya ba?
A'a, ba karaya ba, kai.
To yanzu su waye harinka a gaba a Gurmaɗa muke so mu ji, dan mun ji wasu suna cewa wai ka ce idan ka daki ka daki ka daki ƙanana ƙananan ka ƙarar da su, wai Birnin Kebbi za ka tafi ka je ka ƙarasar da ragowar Gurmaɗan da suka rage a can.
Shi ne harina.
Amma meye batun wannan maganar?
To wannan maganar ni Birnin Kebbi eh za ni in Allah ya yarda in lokacin zuwa yayi za ni.
A in ka karaya da zuwa can ka mutane ka gaya masu.
Ba wata karaya, zan je garanti ai lokaci ya fara kaiwa wanda
Eh. To zuwan sai ka ƙarar da na nan wanda suka fito ko kuma direct za ka tafi can?
A'a, ba in fara ƙarar da su zan je.
Kana kan hanya?
Ƙwarai kuwa.
Bahagon Alkawaji.
In sun ƙare jiya.
Eh, a ya ka ji wannan batun nasa?
A'a, na ce to in kuma sun ƙare jiya misali sai ya fasa ko sai ya fasa ko
Shi sun miƙa shi, eh, zai fasa zuwa.
A'a, wucewa zan
sai ya fasa ko.
Eh.
zuwa zan yi.
In sun ƙare da shi.
In kuma sun ƙare jiya misali.
Eh, sun bige shi.
Eh.
Eh.
Kaga sai ya fasa kenan.
In sun buge yawa yawa.
Zai fasa zuwa.
Eh.
Amma
Yaƙi ya ci shi kenan.
Eh.
amma ko Ramadan da ya je Birnin Kebbi ai leƙawa na yi wa shi nan ko sauke
Eh. A mutumin da aka ce ya je ya yi muku ɓanna ya dawo, ban ga ya yi kisa fa a cikin Birnin Kebbi fa ya dawo.
jika bai ba ko sauke jika bai ba. Zuwan da ya yara cimma mana.
A'a, to kuma tsaya, yara ya sunan su Gurmaɗa ko ba Gurmaɗa ba?
Dakata mana, dakata mana, dakata mana.
To.
Bai cin min ba, bai cimma Bahagon Zayyanu ba, bai cimma Manu ba, bai cimma Bahagon Alkansila dukan su biyu babba da ƙarami.
Eh. Eh.
Bai cimma Bahagon Mai Takwasara ba. To ina na cimma yan dambe?
Ai an ji an ce kun ji labarin zai je, aka ce duk kuka fito.
Duk waɗanda da har gani, waɗanda da hajji na ƙirga su ne waɗanda yanzu waɗanda duniya take yi da su a gudu ma da ɗan dambe ne. In ka buge wannan, wannan na abubuwa, in ka buge wannan, to amma in ka ƙare su wannan yanzu kan duk magana da ka faɗa yanzu kan ɗan yadda.
Matasa. Ta yi.
Ka fahimta?
Eh.
Wai a dakata
To bai cimma ko guda ɗayan mu ba. Muna a Katsina muka ji labarin suna abin nan.
Daidai.
Suna Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi.
Wallahi mai gidan nan Birnin Kebbi ko kuɗin motar ƙwarai bai tura muna ba, muka yi wani muka je aka mutu.
Kuka bi shi?
Muna sauka da daddare, muna sauka da kasuwan suka tashi suka koma Kano.
Eh.
Na ce
Ba ka gani ya gama aikinsa ne ya taso ya tafi?
wani aikin sa wata nawa yayi, shekara nawa yayi, ko kuma wai sati nawa yayi?
Babu alƙawari. Babu alƙawari.
Ai mu ku kuna gani muna zuwa Kano.
Eh.
In mun je sai mun zauna ma an yi muna ajo sannan mu bar abin da muka sani kuma abin da duniya ta sani.
Babu
In mun je Kano, mun Kano ka ku can da yake kira tun cibiya da ya zauna sai in masa ajo ko kuma ya ɗibi sati ko uku ko wata.
Wato kai ma ka so a ce ya zauna a yi masa ajo a can. Eh. Eh.
Babu alƙawari.
In ya ɗiba sannan ya baro, sannan za mu tabbatar da ya sauka cikin Gurmada, shi ma nan zai tabbatar da ya sauka cikin Gurmada. Ko ba gaskiya Allah ba?
Babu babu alƙawari.
Mm.
To amma ka je ɗaya ko sauke jikanka ba ka yi ba ko kwana 3 ba ko 2 kawai ka bar nan.
A to da jakai yake shiga filin dambe?
Misa a to ai bai sauke jika ba don ka yi kwana ɗaya ko kwana ka yi kwana 2 ko kwana ba ka sauke jika ba a yanayin zaman ɗan dambe.
Mm.
Eh?
Babu alƙawari.
Jama'a mun yi wakan malaki a faɗi kuma gaskiya a yanayin ta ɗan dambe.
Mm.
Ɗan sarkin faɗan gaskiya.
Suna ɗan dambe ko ina ya je shi gida na.
Ba ka ƙarya sai ka faɗa ba daidai ba.
Eh.
Ko ina ya je gida na gare.
Babu babu babu
Gida na.
Ba nan muka zo nan ba, ai can ma Kano tsayar misali ba sai ka zama ba ai mai misali.
Mm. Haka ne.
Eh?
babu alƙawari.
Haka ne.
Ai duk abin da ai faɗi gaskiya ina ji.
Babu alƙawari. Akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda a Jamus. Akwai Ramadan a Jamus. Wai dan Allah na san kai sarkin faɗan gaskiya ne. Duk abin da aka faɗa tunda na ga a gaban na Aisha ma ɗan wasan ka ne amma kana faɗan gaskiya. To dan Allah wai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Ramadan wa kuke ganin shine matsalar ku na gurin?
Allah mu ba mu da ni mu dai.
Wanda kuke ganin kamar ya ɗan fitine ku.
Ni wallahi to ni dai ban san don a mu ba mu da mu ko matsalan
Ramadan. Wallahi Ramadan ne.
Eh.
ba mu ba mu da matsalan kowa tsakani da Allah
Ok, da ni kuke da matsala, ni ai ban muku wani ɓarna ba.
Eh, wa wanda kuke ganin ya ɗan addabe ku.
Kaduna. Saboda don menene yasa nace ba mu da matsala?
Eh.
To Ramadan wanda muka cewa waɗannan na kaji na ƙirga ma ai in ya kashe su sun kasa.
Haka ne.
Eh? Ko ba gaskiya ba? Sannan wai da yayi muna mu ma cikin waɗannan na ambata wasu yi haka nan.
Ka zo maganar da nake so in maka magana. Bahagon Alkawoji, ka zauna a jihar Kano kuma ka yi ɓanna a jihar Kano sosai. Yanzu in aka ce da ɓannar da kai a jihar Kano Mazan da ka ci a jihar Kano da wanda Ramadan ya je ya ci a jihar Kebbi, in aka gwada su waye suka fi yawa? Eh.
Wai shi wai kuna ce bai kisa nawa yi to kisa nawa yi kisa nawa yi.
Ah, kai ka ce ya je ya ci, kai ka ce ya je ya ci, ya ci ba. Eh.
A kwana yi to ma duka ku tambaye shi in kwa lamba shi ko kuma zai gani tunda yana rabuwa.
Eh.
Dukkan kwanan shi bai wuce kwana 3 ba, ni na faɗa ba wani ya faɗa dan kuma ƙarya ne a tambaye ko kuma shi ya ce min ba ko ƙarya haka na yi sati guda ko wata guda bai wuce kwana 3 ba, ni na faɗi ba.
To baka tunanin ya gama yaƙinsa ne?
Ha, ya yi ya gama. Ai dama diba sanda in nan dambe ya zo misali wanda aka ji da shi to wani kuma sannan kila yana nesa dole zai ke jiya mai sai ya zo ya zo.
Mm. Mm.
Eh, ai ka ji na faɗa ma mu in mun je duk inda mun gai sai mun zauna ai muna ajo ma duk wani mai takama mai takama da ƙarya da gaskiya kowa ya zo muna nan mun kafa kwa.
Sai kun yi tankaɗe da rairaya. Mm.
Alhassan, kana buga Jamus dambe. Akwai Manu Shagon Garkuwan Cindo, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Bahagon Ali Kamsila da ƙarami da babban, akwai Bahagon Ali Kawoji, akwai Autan na Aisha, akwai Garkuwan Yayan Tarasa, akwai Yayan Tarasa ɗin, duk suna buga Gurmaɗa dambe. Akwai Bahagon Zayyanu, duka dai su ne wanda suke ɗan lokaci a Gurmaɗa ko a yanzu. Wai wanne ne kake ganin kai tsakani da Allah kake ganin ka ɗan fi jin shakka yin dambe da shi?
Ya babu. Don ni yanzu ɗamarar ƙoƙarin ɗaura na ma ɗaura ɗamarar dambe da kowanne a cikinsu sosai ma.
Akwai yaƙi a gabanka ba.
Na ɗaura ɗamarar yaƙi da kowanne a cikinsu kuma zuciyata ta daure ta bani zan je kuma in Allah ya yarda ina sa ran nasara.
Kai dambe da Bahagon Mai Takwasara.
To ka ga fa maganar shiga birnin Kebbi ma babu ita saboda wayannan jaruman duk sai ka gama da su sannan zaka shiga birnin Kebbi.
Ya to ko yawon ɗan girma to amma dai mu dai ba mu wanda za a yi yanke kaji ba amma ko ga aljani bai kwana.
In ƙaddara
Ko ya ga aljani bai kwana?
Bai kwana.
Kai ana sa duk wanda ga aljani fa bai kwana.
In Allah ya kai mu bayan sallah za a yi dambe, za a yi dambe birnin Kebbi.
To shi kenan ba damuwa ni zan gan shi zan kwana.
Eh.
Na bishi
Ko a ba ma wanga na wani ba za a dai dambe kawai na gargajiyan ga ko ba wai na wanga na abin.
Eh. Kuna gayyata kowa da kowa.
Za a je can a su je can ƙungiyar nan da sun kira ai birnin Kebbi shi mai gidan nan birnin Kebbi ba abin da aka bashi matsala rashin jamawa. Saboda gurma da ba sai yayi magana da gurma ba da mun ji an ce babban ƙawasa ya sauka irin wanda abokin nan muna in mun ji duk inda muke muna haɗu mu yi saboda ai mu gida ne.
Eh. Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Ba kwa so a je a ba ku ni a gida ne.
Eh.
Da za a yi. Ha ba Allah dai ba mu za amma kan duk mai zuwa ya tafi muna saurare shi. Sannan ba sai ya je ko ina ba in dai ana haɗuwa ko nan ɗin ma in kuna haɗuwa da shi yadda Allah mu ma in
Wai amma akwai abin da akwai abin da jama'a suke zargin ku da shi a birnin Kudu nan, wai abin da ya kawo su kowa. Yau zan so in ji daga bakin ka, ka gaya mana gaskiya. Wai jamawa suna cewa wai ƙeta kuke da shi a wurin.
ya Hausa ƙeta ƙetan mi na yin mi ƙeta ta mi.
Eh. A in aka ce ƙeta ai kowa ya san abin da ake nufi.
A ƙeta a to ai to dan kan dole ta ka dan yana isa sai bai samu ba.
Eh.
In turanci ne. Dambe kowane irin kala ne. Ko samu dambe in dai dambe ne ka taka za ka yi ƙeta.
Eh. A ba wannan ƙeta ta duka ba.
To ai bayani to ai da wannan yasa na ce ni ka san ba Bahaushe nake ba a fassara min ita ta wani ɓarayi.
Eh. Wai ƙeta ta asiri.
Wannan shi ne.
Eh.
Ba na yi sa'a ne kawai.
Ku je ku yi mutum asiri. Haka ne?
Sa'a ne kuma saboda dambe ta zo riga ta bi jiki ta zama aiki.
Dan za ka ga wasu ƴan kallon suna cewa kai za ka ga wasu ƴan kallon suna cewa da ƴan wasan su kar ku yarda ku je Gurma, kar ku je ku yarda ku je birnin Kebbi a ƴan Gurma ɗin nan kaza kaza kaza. Gaskiya ne?
Wannan wani maganganun ɗan kallo ɗaya na
Ba kwa komai?
Ali Muhammad, duba da yanayin lokaci,
kasan ka san
Eh.
lokaci yana hararan mu. Yauwa, a gurguje me zaka ce mana a kusan da ƙarshe?
A daidai wannan lokaci muna lokaci yanzu na hararar mu, muna hararar ƙarfe 10 da ɗan mintuna, kuma su kansu waɗannan ƴan wasa da muke tare da su za su je su ɗan huta domin sun je sun ɗan buga dambe, wato sannan ga dambe kaji akwai dambe wanda za a fafata tsakanin Audu Bola da kuma shi Bahagon Alkawo ranar Lahadi mai zuwa a wannan gidan dambe da ga damben naira 100,000.
kuma damben mu ya bai wa kuɗin
To.
Wanda dai da cewa dai shi Bahagon Alkawo na ɗan zumuɗi yake saboda ya ce damben dubu kisa dubu. Ko ba haka wani haka yake cewa da rabo dambe
Eh.
Allah dai ba mu za mu.
amma dai da kila da rasa aka ci aka sa damben ba za ka ce kaza kaza ba, za ka ce ka kama ruwa da dubu.
A'a, ai ni na faɗa na ce dambe na da Alhassan.
Eh. Eh.
Idan ma na so ni ba na so yi da shi kamar ran banza kamar ran da ya zama ba ran Lahadi ba ka gane ko?
Eh.
Ni na so a yi shi ran Lahadi yawwa saboda damben mu tana kawo alheri ni
Inda za a samu kuɗi.
Eh.
da shi ko ba gaskiya Allah ba da duk mun kai damben zai kawo alheri.
Mm. Mm.
To ni ban son mu yi kamar ba ran Lahadi ba amma na so ran Lahadi in ga sarari ku da na bayan azumi in ga dama ko kuɗi aka samu na ko ba kuɗi ba in dai ai daidai yana nan ina nan ina so mu yi damben ya samu in samu Saboda dambe sa'a ce.
Eh.
To yanzu an san Gurmaɗa da yin dambe biyu, uku, huɗu a jere. Bayan kun yi da Rabe, in Alhassan ya ce ka ɗaure, yaya? Za ka ɗaure?
Kamar Lahadi, Lahadin baya nan, amma inda da yana nan, wallahi da zan ɗaure.
Eh,
Kila ma sai in fara yi da shi. Sai in ƙarƙare da To ya to Yana nan shi kenan.
Yana nan. Yana nan.
In yana nan Allah ya gwada mana.
To shi kenan.
Zan da shi zan fara masa nan sai
Sannan sai kai da wancan.
Zan fara.
Gaskiya ne.
Allah ya sa.
To.
To masu kallo, zan iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan a wannan lokaci. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama kuma wasu saƙon sun ƙara isowa, za mu ƙara kawo waɗannan bayan Allah 'yan wasa domin mu miƙa musu hannu da hannu kamar yadda kuke kallon mu. To muna godiya masu
Gaskiya ne. Amma ku tsaya, akwai maganin sanyi.
Gaskiya ne, da shaddodi da takalma.
Akwai shadda, Har da na basir.
Yawwa.
Kar a baka labari.
Gaskiya ne Alhassan.
Sanyi da ido ta fi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Salam.
Yau.
Stop.